Sai ka yi aure ai. Ni na tafi.
Baba, mun je gidan waccan bata. Mun sake zuwa ina ne ba sa nan, to mu je gidan ku mana.
Aliyu, gaskiya ba zan je gidanmu da kai ba. Saboda kafin in auri mahaifinka, gidanmu gabaki ɗaya kowa ya tsane ni, ba mai son aure na da shi. Allah Ubangiji ya taimake ni aka yi wannan auren. Kafin mahaifina ya rasu, Allah ne kawai ya ƙadarci muna da rabon saduwa, shine na roƙe shi gafara, ya ce ya gafarta mu. A yanzu in na je gidan nan, wutar da za a hura ma Aliyu tana da yawa. Mu haƙura, duk inda Allah Ubangiji ya yi da mutum bayan da zai yi.
Ba ma je inda a ɓata miki ba, ni ma ba zan so ba gaskiya.
Aliyu, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, Aliyu.
Oh, Hajiya Zahra'u. Yanzu dai kwanan ki nawa kenan? Nga? Kwanan ki 12 kenan. Ai muna nan muna lissafi.
Haka ne.
Yanzu kin ajiye miliyan nawa?
Ina jin dai miliyan 2 ce.
Miliyan 2?
Eh.
Kawai? Ke da gaske za a yi. Auren nan da kika yi aure ne na neman arziki. Na arziki muka yi. Mu arziki, mu taka arziki, mu kwanta kan arziki.
Haka ne kaka.
Ba da wasa za a yi ba. Yanzu dai kin ga dai. Ga ɗan uwanki nan na kawo shi.
Haka ne.
Yakubu. Ki ya zama fa mai kuɗi. Ɗauki kayan.
Ka je ka zaɓi ɗakin da kake so duk a ciki. Ka je ka ajiye kayanka.
Yawwa.
Kowanne?
Kowanne kake so. Ko nashi ne ma.
Ai Allah ne kawo ka.
Ko nashi ne ba?
Ƙwarai, ko nashi ne je ka zaɓa.
Ko na shi ne. Kin ga kayan jikin shi nan?
Haka ne.
Duk kayan da mai gidanki ya ɗinka to shi ma a bashi. Duk kayan da ya ɗinka shi ma a ɗinka mashi.
To kaka. To.
Su zama daidai.
Haka ne. Ai gida ya riga ya zama na abin da duk ran shi ya masa yake so ya yi.
Bari in gaya maki. In gaya maki. Wai shin ba haka ba? Kina ko ɗan ƙoƙari, kin san ni yanzu irin malaman da na bi in ji 17 kenan. Ce ko ke ma kina ɗan
Ni dai ina jin guda shida na je gurin.
shida kawai. Ki sa himma. Ai abin ba da wasa za mu yi ba. Bankinki lalle ne cika. Kuma ki ringa aiko mana kuma mu ma da kuɗi. Kuma wannan yaro a saya mashi mota. To yanzu bari in zo in tafi.
To kaka. To, ai dama kayan ki duk na riga na sa an shirya driver tun shigowar ku tunda na san abin da aka zo karɓa.
To. To. Tangaran sai aka yi kasada ya san ya taɓa mu.
Kaka. Ƙwarai.
Amma ba sai na raka ki ba ko?
A'a ba. Ku zama ku zumunci.
To.
Sai an jima.
To kaka. To, kakan an kwana biyu sai ki dawo.
Yauwa. To. Yauwa.
Ka saki jikinka. Nan gidan sai abin da na ga dama nake yi, kai ma kuma duk abin da ranka yake so ka yi shi. Ba wani wanda ya isa ya takura maka.
Dama ba ruwana ma da shi.
Ina ruwanka da shi? Shi ɗin me?
Baya, na gaya miki.
Ya kamata mu jira shi.
A'a, ni in ban da ke ma ya za a yi na je tun da yaron miki. Ke ya ce ki tafi, ya za a yi mu je mu tsaya. Za mu zo ya zo ya wulaƙanta mu a banza. Mu haƙura mu tafi.
Ba haka ba ne, Aliyu. Zo mu zauna nan mu jira shi. Ka ji, yi haƙuri.
To yanzu in ya zo ya wulaƙanta mu fa?
Aliyu, in ban zauna na jira shi ya zo ya taimaka mana ba, Aliyu wa zai taimaka mu? Sannu da zuwa, Alhaji.
Wace ce wannan kuma?
San da zuwa.
Ina kwana?
Wace ce?
Mahaukaciya ce na gaya miki.
Mahaukaciya?
Ba na gaya miki daina zuwa nan gidan ba?
Alhaji, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri Alhaji.
Ba ki da hankali, Hadiza.
Allah ya baka haƙuri.
Na gaya miki nan gidan ba gidanki ba ne.
Na riga na gama da ke.
Ka yi haƙuri.
Ba na ƙaunar ki, ba na ƙaunar mai ƙaunar ki. Dan me za ki dame ni? Eh? Yanzu abin da za a yi kawai, ki tashi ki bar min gidana. Kar ki ƙara zuwa nan gidan.
Gashi ko sadaka.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Tashi da Allah ki bani guri.
Ka yi haƙuri don Allah.
Ki zo kina wulaƙanta ni a cikin mutane.
Ka yi haƙuri, ba abun wulaƙanci ba ne, ka yi haƙuri.
An kiyaye hakurin. Dole tashi ki bani guri. Tashi.
Haka. Lafiya Alhaji, me haka?
Tashi kai kuma in ba kana son ban da ke ba.
Me kuma na dukan mahaukaciya banda abinka? Mutumin da ba shi da hankali kuma ya za ka yi ka dinga kula harkar shi?
Mu je ciki don Allah. Rabu da ita, wannan mahaukaciya ce.
Aliyu, ka mai da hankali akan wannan sana'a.
Ta.
Tana da muhimmanci kamar yadda ya kamata.
Ta.
Ka mai da hankali kamar yadda ya kamata.
Ta.
Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Amin, na gode.
Allah ya taimaka.
Na gode.
Allah ya ba da sa'a.
Madalla. Sai rake. Sabon yanka nawa.
Alhaji, Alhaji, tashi ka shiga ɗaki mana ka je ka kwanta.
Eh?
Ka kwanta min a nan kana ta munshari. Yanzu in friends ina suka shigo fa suka ga mijina a nan gurin yana bacci yana munshari, me zan gaya musu? You promised me a duplex, amma kuma kana zuwa mun falo kana kwanciya. Wannan ai ba yi ba ne. Wannan ba kana bacci. Kananci ne wannan.
Haba Zahra, ba kya ganin ba da lafiya ne?
Allah ya sawaƙe.
Allah da samu mu ruwan sha magani.
Ruwa. Ka tashi ka ƙarasa mana can da ruwa a sama ka je ka sha. Da Allah ka tashi ka je ɗaki ka kwanta.
Ba za ki ɗebo mu ruwan ba?
Zancen kake so.
To. Ya kura. Ba za ki kawo ruwan ba.
Son zancen kake yi. Sai ni Hajiya Tangaran. Sayan mai kasada. Baka ji komai ba tukun in gaya ma.
Aba, ki tashi mu koma ciki.
Aliyu, ƙyale ni.
Na gaya nan yanzu ga rana.
Aliyu ya fi iska nan gurin.
Sannan to ki sha maganin mana.
Salamu alaikum.
Amma wa alaikum salam.
A'a. Aliyu. Hadiza. Bismillah Allah.
Aini.
Ina wuni?
Na ga lafiya.
Ya gajiya. Ya mai jikin?
Sauƙi.
Da ƙara sauƙi. Yi haƙuri ka daina kuka. Hadiza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu Hadiza, mutumin nan haka yi miki? Ya koro ki? Ki yi haƙuri. Insha Allahu za ki ga sakamako. Tunda duk biyayya da kika yi wa mutumin nan, kin masa komai abin da mace ya kamata ta yi wa mijinta, kin yi wa mutumin nan. Amma tunda ya tashi maimakon ya saka miki da alheri, sai wulaƙanci, sai koro ki yayi. Kar ki ji komai. Kar ki damu, kar ki damu. Mai gaskiya yana tare da Allah. Kin ji Hadiza? Ba komai. Insha Allah Allah zai saka miki da alheri. Shi kuma kansa zai ga sakamako. Aliyu, ka yi haƙuri, ka ji? Allah zai ba ta lafiya. Bari in je in ɗauko motata sai in zo in kai ta asibiti.
An gode. Madalla.
A ba yi ba komai.
Allah ya saka da. An gode.
Sai an jima Hadiza ko?
Ki gaida gida.
To gida ya.
Baba, ki tashi daga nan.
Sannu. Sannu. Na daɗe dama ina so in gaya miki akwai wani mutum da nake aiki a wajensa, wanda mutumin nan yana taimaka mana ƙwarai da gaske. Har sai na ji wasu daga cikin ma'aikatanmu suna so wai su sama guba a abinci ya rasu. Ni kuma da na ji haka sai na zagaya a daidai lokacin da zai ci abincin, sai na je na tankwaɓa wannan abincin.
Wayyo Allah.
Yi min magana ya ce ya haka, sai na yi masa bayani gashi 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 abin da na ji. Sannu, sannu baba.
Wayyo.
So bayan da na yi masa bayani shine sai ya ce to a ɗauko abincin nan a ba wani kare. Wallahi babu da aka ɗauko abincin nan aka ba kare, take a wajen ya mutu.
Wayyo Allah.
To shikenan mutumin nan ya min godiya yake ta ƙoƙarin cewa mu haɗu da shi domin ya yi min wani abu na alheri. To ni kuma tun da na gani ɗin nan ina tsaye ina ta taimaka miki, ba dole ba ne sai wani ya zo ya sa min hannu. Saboda ni na masa ne tsakanina da Allah, ba don ya min wani abu ba. To Allah cikin ikonsa kuma ya neme ni ɗazun nan ya zo ya fita. Shi ne ya nemi ya ganki lokacin bana nan ina ban ɗaki. Sai aka ce ai jikinki ba lafiya sosai, ba za ki iya fitowa ba. Shi ne ya dinga min faɗa cewa yaya za a yi babata tana cikin wannan hali, ni kuma ba zan zo in gaya mai ba. Na ba shi haƙuri. To shi ne ya ce yanzu da Allah ya je zai turo mota da za a ɗauke ki yanzu na a kai ki asibiti.
Zara! Zara! Kai. Bismillah. Zara! Ko tana sama? Ina can sama ina ta neman ki.
To me na nema na sai ka ce wata wadda ta bata? Menene irin wannan nema? Lafiya?
To ai na zo ne na gaba kenan na hau sama ina duba ki. Na ga ban ganki ba. Unguwa kika je ne?
Barka na yi. Wai wani irin tambayoyi ne wannan kake min? Gidan rediyo zaka kai sai ka ce wani dan jarida bugawa zaka yi ko meye manufarka? Wannan tambayoyi na lafiya?
To ai na ga daga waje kike amma kuma ba ma kogel a jikinki.
Ba ra'ayi. Ni ka san gyale nauyi yake min. In na sa gyale zafi sannan ga nauyi, yaushe zan iya wani yafa gyale?
Haba Zara. Kina mata aure ki fita ba gele.
Ra'ayi.
To gaskiya Zara na gaji. Bayan duk jita-jita da nake ji, na yi shiru na ƙyale ki. Saboda ina son ki amma kuma yanzu ki riƙa min wannan shigantaka. Gaskiya na gaji.
Jita-jita? Baka ji ma jita-jita ba tukun in gaya maka. Ka ga fa ni fa ba wanda ya isa ya takura min rayuwa ta, bari in gaya maka. Abin da nake so zan yi in sakatara in boɗara iya yadda raina yake so. Ba wani mahaluki da ya isa ya takura min iya abin da nake so in yi a rayuwata. Saboda haka ba ka da wani dama da za ka gaya min wata magana ni. Ka ji ko? Kawai ni in ka isa kawai a raba wannan aure ka sake ni in huta. Dan alaƙaƙai nema ni aurenka.
Zara ni kike cewa in sake ki? Ni kike cewa in sake ki? Eh? Eh? To wallahi za ki gani. Za mu haɗu ni da ke ne. Zara! Zara! Wallahi ki san wannan duk abin da kike yi Allah ba zai gafarta miki ba.
Kai gafarta maka zai yi?
Shikenan. Za ki ga sakayya.
Bacci.
To, ga su dai. Wanda nake so da ke. Ga su nan ki riƙe amana.
Allah i bani ikon ɗauka. Ka san amana wuya gare ta.
Wannan yaron shi ma ki riƙe shi amana. Baiwa Allah.
Amma Alhaji.
Za ku zauna a gidan nan har tsawon ranki.
To Alhaji, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Ba wani abu.
Mun gode.
Alhaji, ba abin da ya ban mamaki yadda ka ɗau babata ka kai ta asibiti. Har Allah ya sa yanzu ta samu lafiya za ta iya taka da ƙafarta. Ubangiji Allah ya saka ma da alheri.
Amin, amin. Mun gama kaza. Sai a ɗaga ƙafa.
Kaga har lokaci ma ya ƙure.
Wallahi tallahi. Hello? Ah, Aliyu? Na gajiya. Alhamdulillah, ya course ɗin? An gama? Alhamdulillah. Ya wafiya? Ta lafiya? Kai to gata.
Hello? Lafiya ƙalau. Ya aiki? To madalla. Yaushe?
Wai to yanzu mun gama karatunmu, sai aure kawai.
Kafin koma ya kamata mu.
Hadiza. Khadija. Na'am. Na'am. Gashi ma, an kai ki zan yi. Da Allah gashi. Kai gidan Hajiya.
To shi ke.
Ki sauri dan Allah ki dawo.
To sai na dawo.
Ga ayyuka.
Baba. La ilaha illallah. La ilaha. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Da Allah ka taimaka, wallahi ba ta numfashi.
Menene?
Baba ce mota ta kaɗe ta. Alhamdulillah. Ai sauri, ba ta numfashi baba. Ba ta numfashi.
Me ya faru?
Wallahi Allah ba ta numfashi baba.
To ka kai ta asibiti mana.
Dan Allah baba ka taimaka. Baba. Baba.
Ali.
Baba.
Hanzarta ka kai ta asibiti.
Baba, baba dan Allah na da.
Baka ji abin da nace ba ne?
Baba.
Baba, bari in yi sauri, bari samu miki mota yanzu nan. Yi haƙuri. Na.
Allah Ubangiji ya maka albarka. La ilaha illallah.
Baba.
Muhammadu Rasulullah.
Baba.
Sallallahu alaihi wa
Baba. Baba.
Aliyu, jama'a sun ragu ko?
Jama'a sun fara raguwa.
Ka daina kuka.
Wato baba, ni ba abin da yake ban mamaki. A daidai lokacin da wannan abin zai faru, baba na ya zo kirikiri yana kallo na da baba. Shi ya kamata ya sa ta a mota kai masu, amma
Ka daina zancen haka, mahaifi ai mahaifi ne. Ka san komai kaga ya samu ba rubutacce ne. Kuma ka san Allah ya ce kulli nafsin za ya katil mautu. Dukkan mai rai mamaci ne. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, ka daina kukan maraici. Tunda muna raye za mu riƙe ka bisa amana. Ɗana kowa ne. Ka kwantar da hankalinka, ni dai abin da nake so duk lokacin da abin da ya faɗo maka da rai. Ka riƙa salati.
Na gode ba.
Ka duba ka gani mutanen sun ragu.
To.
Assalamu alaikum. Hello. Ali? Baka da hankali ne? Eh? Ya za ka shigo min gida ba sallama ba komai?
Na yi sallama.
Bayan ka shigo ba? Haka ake sallama? Fita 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 ka sake sallama.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, shigo. Ali, na fuskanci baka da hankali. Hankalin ka ragagge ne. Yanzu haka ne za ka riƙa tarana akan titi ka ce za ka yi min magana?
Baba ce fa ba ta da lafiya ba. Mota ce fa ta buge ta.
So what? In ba ta da lafiya sai ka tare na hanya? Ba ka tare na hanya za ka yi magana. Kai ne me? Na gaya maka nan gidan ba gidanka ba ne.
Ni ba gida ba ne ya kawo da wuri.
Mai kawo ka?
Gida ni baya gabana. Kawai abin da ya kana abu ɗaya ne, na san cewa kai babana ne. Shi ne kawai abin da ya kana nan. Kuma sannan gaya ma cewa babata ta rasu. Ta rasu.
To sai me? Allah ya ji kanta.
Tangaran tangaran hakika ai sayan sayan kasada ne. Tangaran tangaran hakika ai sayan sayan kasada ne. Cin amanar so a gani na bashi kairi ni a zato na shi yake halakar da mutane. Ya ilahu gabanka na zo ni don ka yafe don adina ni masu cuta gare ku mutane. Maza na zamani na kira ni zama na aure ba tsani don rabauta kira ƙarshe ne. Maza na zamani na kira ni zama na aure fashi ne tsani don rabauta a kiran ƙarshe. Tangaran fa idan ka saye shi duk faranar da za ka yashe shi sai fashewa ba makawa ne. Tangaran fa idan ka saye shi duk ranar da ka yashe shi sai fashewa ba makawa ne. Dan Allah kar mu dinga kyamar juna ne kira a daina aure sunna na manzo na ne. Dan Allah kar mu dinga kyamar juna nai kira a daina aure sunna na manzo na ne. Tangaran tangaran hakika ai sayan sayan kasada ne.
Aure ya wuce wasa, in ka yi cuta zai ɗau fansa, duk daren daɗewa ka jira ni.
Wallahi ban gane ki ba ne.
Ba ka gane ni ba ko?
Wallahi ban gane ki.
Za ka gane ni.
Kafiya.
Me?
Wafiya. Wallahi Ali baya nan amma yana nan.
Sa'arka shine Wafiya kawai. Akwai hankali tare da kai kuwa?
Wallahi.
Ina ne?
Yana nan amma baya nan, amma yana nan, yana nan yanzu zan kira shi. Amma yana nan. Ba ki gane abin da nake nufi. Yanzu zai zo. Ki dan jira shi da Allah. Bari in je in kira shi.
A tsaya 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 tsaya. A wani ƙauye kake dan Allah?
Ƙauye. Ban gane ƙauye.
Eh, a wani ƙauye kake tukun? Ai na ga abin da kake yi ne wani me zan ce ne ma?
A'a, wai abin da ya sa ni ce yana nan baya nan, irin yanzu dai baya gida. Amma yanzu yanzu nan za ku haɗu da shi. Shi ne ce bari in je in kira miki shi.
To, shige mu je tukun.
Yawwa.
Ah, ina za ka je?
So nake in gudu, in gudu in kira shi.
Shige mu je. Na zama a gida ni kaɗai ne? Mu je?
Wai da Aliyu zan kira.
Ah, mu je mu je mu je. Ba Aliyu mu je.
Cai wallahi zai yana so zai gani.
Mu je, in na zo na kallo sai ka ɗan yi wanka kafin na gama, saboda na ga kai irin datti ɗin nan. Zo mu tafi.
Kuma wallahi wallahi na yi wanka wallahi. Amma ba ki san wani abu ba.
You're very funny.
Wafiya. Wafiya. Wafiya.
Wafiya, Wafiya. Wafiya, Wafiya.
Wafiya. Wafiya.
Wafiya, Wafiya. Wafiya.
Wafiya. Wafiya.
Aliyu! Wai tunanin Wafiya ne ya sa kake zaune a cikin wannan rana?
Wallahi tunanin Wafiya shi ya hana ni shiga cikin gidanku.
Wallahi ka ban dariya. Shin wai wace yarinya ce, wace mace ce za ta tayar mana da hankali? Babu ƴa macen da ta isa ta tayar mana da hankali a wannan lokaci. Ina ne ba mu shiga ba? Lungu lungu, sako sako na duniya mun shiga.
Wannan haka yake.
Kalar mata nawa muka gani? Sai wannan yarinyar me kuda bare romansa Wafiya, me aka Wafiya? Shakurumin kanawa, in dai Wafiya ce a tafin hannuna take.
Allah.
Wallahi gaba komai a hannuna.
Malam Aliyu.
Malama Wafiya. Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Madalla. Ya hutu, ya jin daɗi?
Lafiya ƙalau.
Eh, Malama Wafiya, daman akwai wata magana da nake son tambaye ki.
To bismillah.
Maganan nan kuwa ita ce. Na fuskanci kwanan nan duk sanda muka haɗu da ke idan muna tare, hankalinki kwata-kwata ba a jikinki yake ba.
Abin da nake so ka gane shi ne. Zan gaya maka ta magana amma sai ka alƙawari za ka amince da abin da nake so.
Haba Wafiya, a matsayina na mai ƙaunarki wani abu ne za ki gaya min ban amince da shi ba?
To, ni yanzu dai ranar wanka ba a ɓoye. Abin da nake so ka gane shi ne, ka san Aliyu naka?
Ha, Aliyu nawa? Aliyu ɗan uwana? Aliyu na zaki ci yawwa.
Shi ne nake so in gaya maka. To ni kam gaskiya shi nake so. Kuma na san za ka bani goyon baya 100%. Saboda na san kai mai sona ne.
Wafiya, me kika ce?
Aliyu naka dai shi nake so.
Eh to, da farko wannan magana ta girgiza ni, amma a matsayina na mai ƙaunar ki, na ɗaukan miki wannan alƙawari. In dai Aliyu ne, zan goyi bayan 100% in ga kin same shi.
I know you can make it saboda na riga na san zaman da muke, mun yi zaman mutunci da kai a mun yi zama.
Eh? Yakubu? Kujerar ta kake kwanciya?